Ubangiji, ka ga sunayen waɗanda muka samu a gurin zancen nan. Ne ko to, amma kaga da su wannan da wannan, shi wannan zance ya zo a aure ya zo nema a kusa da unguwar, amma dai yana jiyo abin da ake. Allah ce shi ma na gafarta masa, saboda wannan zaman ba na wasa ba ne. To shi ne zama saboda shugaba, zama saboda shugaba. Idan mutum ya yi wa manzan Allah hidima, in mutum ya yi wa annabi ladabi, to wannan abun billahi lazi ba zai tsaya iyakansa ba, har bayansa sai sun yi albarka. Kamar yadda in mutum ya yi wasa da shugaba, har bayansa sai sun lalace. To jama'a, nan mun taru ne don mai maulidi, kuma a zuciyata abin da nake gani taken zamanmu na yau shine Muhammadun basharun wa laysa kal bashar, sirful haqiqi wa rabbi da hasan ma. Wannan ganin wannan shine sim, shine taken wannan zaman a yau. Duk sanda za a yi maulidi, Shehu Malam Abdulwahab, in ka je gun Shehu Malam Abdullahi Awasu, ka tambayo shi ka ce akan meye taken maulidin bana. To ta an fara yanzu, ni na fara faɗa yanzu. Taken maulidin yau shine Muhammadun basharun wa laysa kal bashar, sirful haqiqi wa rabbi da hasan ma. Wannan shine annabi waɗanda wasu Allah yake sa bulalluka yana daddane musu ido a yau, ba zai yadda su gan shi ba. Eh, kamar yadda matan nan ta ɗauko ƙaton dutse kan kura ta taho, da ta ji an cewa wamra'atuhu hammalatul haɗab, mata Abu Lahab, wai wannan dutsen za ta jefa wa shugaba. Ga sayyidina Abubakar a zaune, ga shugaba a zaune. Sayyidina Abubakar da inda ya ji kansa ya tsawa sanda matan nan ta zo a tsaye, ga shugaba a zaune, tana cewa da sayyidina Abubakar, ina abokinka yake? Ina abokinka? Gashi kuma a zaune, fuskarsa tana kyalkyali kamar wata daren 14. Shehu Busiri ya ce wa min aina tara shamsa muqulatun amyawu. Dama makaho zai iya ganin rana? Ba ta iya ba, ba za ta iya ba. Kuma wannan al'adar ta Allah har yau tana nan, har yau tana nan. Billahi lazi, duk wanda bai ko bai isa komai a gun Allah ba, sai Allah ya manne masa ido, ba zai ga manzo Allah ba, ba zai san shi ba, ba zai alaman ma bai san shi ba. Za ka ga duk masoyansa ba ruwansu da su. A kwana na gama rigingimin, wai an ce Busiri ma gaba ɗaya ma ba malami ba ne. Ko? Ko? Me laifin Busiri? Saboda ina cewa inna min judika duniya wa darrataha wa min ulumika ilmun lauhi wal qalami. Saboda laifinsa yana cewa Muhammadun sayyidul kaunaini was saqalai da wal fariqaini min urbin wa min ajami. Wa'anda suka san shi kuma kaji suna cewa fa ma tarakal Busiru qaulan liqa'il ko fa ka'abun wa hasanul madihi takallam, fa ka'abun wa hasanu wa najlu rawahatin wa Yusufu wal Busiru khairu khadimi, inji Shehu Ibrahim. Fa ka'abun wa hasanu wa najlu rawahatin wa Yusufu, Shehu Yusuf na Bahani ke, wal Busiru, al-Imam al-Busiri yace khairu khadimi. Shehu yace wannan duk hidimar da kake wa annabi, in ka ga wa'annan maza ka kai ƙasa ka tuɓa hularka. Ya laqad sabaqu sabaqal mujalli. Wayannan sun ci ƙwallo, sun je gaban annabi malam yadda ka san ingarman doki an tasa tsere, ya tsere wa na bayansa, ya je ya ci ƙwallo, haka suka je gaban annabi. Shehu ya ce falaita khadima, ina ma ni ɗin nan yanzu haza sha'awar ladimi, Suna zuwa ni in zo a na ƙarshen. Ko? Allahu akbar. So sai dai da yake kasan nan gurin kuma ba wasa ake yi ba malam. Da abin ya gagiza zuciyarsa. Ai malam sai gashi yana cewa walam ara min ahli sababati misla man yu'ani lima anaitu bal hasafasifa. Eh, yace billahi lazi tunda Allah ya kagi duniyar nan, wanda duk ita taɓa gogayya da ƙauna annabi, ina ganin a baya na yake. Ya bai taɓa gogayya da abin da nake gogayya da shi ba. Wannan kuma hawali ne malam. Eh, fagagen su ne, fagagen su ne. Ai na faɗa kwanakin baya da muka je wani maulidi, sai di Shauman Nasi da Abubakar, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi a cikin mawajidu da yake faɗa na yana bayanin sha'anin san manzo Allah. Allah ya masa ilhama da faɗar wasu kalmomi, ya ce dalilan da suke sawa a so shugabanmu. To a sai daidai lokacin Allah ya kimsa masa wasu abubuwa manya guda huɗu da su ne jigajigan dalilan da za su sa a so Annabi Muhammad. To ka san zuciyar bayin Allah malam, sha'anin shugaban wato tajalli yake, kogin kumfa yake koyaushe. To a daidai wannan bayan sai ya gama, sai kawai ni kuma Allah ya jefo min kalmar da Shehu Ibrahim yake faɗa. Ce lihubbika yad'uni dawa'in adidatu. Yace ni dalilan da suka sa nake son ka ya Rasulullah ba ɗaya bane, ba biyu bane, ba uku bane, ba huɗu bane. Ni dalilan da suke sa nake son ka suna da yawa. Sai ce kaɗan daga ciki jamalu, kyau, kyan da Allah ya baka kaɗai sun sa na ƙaunarka. Shine wanda Allah bai taɓa yin mai kyau kamar sa ba. Min mabda'il kaunaini, tun daga farkon duniya da lahira har izuwa ƙarshe, har izuwa tun daga farkon duniya har izuwa ƙarshen tashin alkiyama, ba a samu mutum mai kyau kamar manzo Allah ba. Kuma ba za a samu. Allah bai yi shi ba. A idna nazaran fil khalqi ta'alam bi annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunsha. Ba za a yi kamar manzo Allah ba. Shi ya ce jamalu wa ihsanu wa tab'un muwafiq. Ko shau ya jero waɗannan abubuwa da yawa. To can kuma wani gu sai ke cewa fa ba'isu Ibrahim li shauqi wahidu. Dalilin da yasa nake ƙaunar ka ya Rasulullah, billahi lazi kwaɗe ne tak. Kaji ba malam, malam in baka san, in baka cikin fanni ka ƙyale yan fanni su magana su. Yanzu rigimar da ake ta fama da ita kenan, wanda ba shi da alaka da abu sai ya zo ya ce shi ma yana da alaka da wannan abu. Likitoci an ƙyale su da abunsu, ko masu gyaran motoci an ƙyale su da aikinsu, masu gini an ƙyale su da aikinsu. To wanda ya fi tsadar sha'anin shugaba, ka ƙyale masu shi su yi maganarsa. In ba ka da hazi a ciki ka yi shiru gaskiya. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam sirrin Allah ne. To kamar yadda na faɗa, taken maulidinmu shine Muhammadun basharu wa laysa kal bashar. Manzo Allah mutum ne, ko mutum ne?
Wancan wahidin
Eh, a ai kuma ai ga wannan abun. Eh, a haka shi wai faɗa. Ai kamar an tambaye shi, yace dalilin sona da annabi ɗaya ne tak, walastu usannihi, ba dama in ce biyu ne, wallam aku ajma'u, ballantana man ce uku ne. To shehu wanne ne?
Sai ce to ɗayan ma ba zai faɗi ba. Ai bai faɗi ɗayan ba har ya gama diwanin nasu. Malam sai haƙuri. La ilaha illallah. Shi sa za ka ji in ya numfasa ya ce Allah laita shi'iri hal yaran nasu ma'ara. Wannan harshen masoya annabi kenan. Ba wai Shehu Ibrahim ne kawai yake cewa Allah laita shi'iri hal yaran nasu ma'ara. Wannan harshe ne na da'iratul ahbab, masoyan annabi. Ke kai can tunani da ƙaramin sani na, wai mutane suna ganin abin da nake gani. Masoya annabi su suka san wannan yare. To shugaba sallallahu alaihi wasallama bashar, mutum ne, ko ba haka ba? Mutum ne. Allah ne ma ya faɗa. Ai aya ce ta ayan nan aka kalla aka ce Muhammadun basharun wa laysa kal bashar. Wannan aya ce ta Allah. Dan Allah ne ce qul inna ma ana basharun mislukum. Ka ce ya Rasulullah kai mutum ne mislukum yuha ilayya. To wannan shine Muhammadun basharun kenan. A ina ya zama kuma walaysa kal bashari? Eh? Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Mutum ne kenan gashi nan kana kallon sa. To amma kuma a wannan baiti sai aka ce walaysa kal bashari, amma fa ba mutum ba ne kuma. Wani mai hikima a cikin mawaƙanmu na Hausa, na ji baitinsa na ce wannan ya ƙayatar da kyau. Anshin waƙar tasa shine shi mutum ne idan ka gan shi, ba mutum ba ne idan ka san shi. Wannan mawaƙi ne ya ba da ma'ana ko? Ce shi mutum ne idan ka gan shi, amma ba mutum ba ne idan ka san shi. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Eh, laysa kal bashar. Muhammadun basharun, mutum ne. Allah ne ce qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. To inda i zama kuma walaysa kal bashari, sai Allah ya ce annama ilahukum. Ai tunda ya ce innama ana basharun mislukum, da shi da mutane an haɗu, to kamata yi sai a ce annama ilahuna ilahun wahid. Ana jin an fahimta ko? To me yasa aka ce ka ce da su annama ilahukum? In ya ce ilahukum, aka ga shi an cire shi ko? To inda aka zama walaysa kal bashari kenan. Annama ilahukum ilahun wahid. Duk min awwalid dunya ila akhiriha, komai kololo kujerar da ka hau, ilimin wahidiya ka sani a tare da Allah. Amma kai kuma shugaba taho nan a jinaka. Malam, ba sai gashi ana cewa qul huwallahu, wannan sai annabi. Kai kuwa zo nan ka ji ya Rasulallah, kai kadai ne idan zaka sanni zaka sanni da ahadiyya. Kuma an ce qul huwallahu wahidun irin na mutane ta na ahadu ne ai. Ita ko wahidu tana da isnain, tana da wahid isnain, zaka ji ana irga ta tafi. Ahadu kuma fa. To dalilin da zaka ga in zai kwanta da daddare, idan akwai kamar biliyan 10, to a daren za a rabar da ita dan ya zo ice alana istarhatu. Aka ga nan ba mutum ba ne ya nan gurin ko? Ya ce da mai ɗakinsa, me nake ji a gidan nan da hannu kwanta kwanciya ta kiwa? Ya ce ba komai sai dai kuɗin da ka bayar ajiye. Ya ce kasu karɓe su, ya je ya rabar da su. Yana zuwa da ikwanta sai ya ce ala ni istirahatu, hanna huta wallahi. Billahi lazi wannan yaran banda annabi ba mai iya faɗa su. Eh, kadai sai waɗanda suka zo suka gurfana a gabansa ya rina su fi zahiri wal baɗin, to su ma za su zama haka.
An idar da sallah, ana idar da sallah itashi ina ƙoƙarin ya kama kan wannan sahabi ya ɗan tura shi ya tsallake, ya tsallake da gaggawa ya tafi gida. Ya Rasulullah, wata irin gaggawa muka ga kana yi? Tunawa ne akwai ragowar kuɗi a gidan, ban rabar da su ba. Sai yanzu a ce shugaba Muhammadu ya tafi gun Allah a gidansa akwai ragowar wa'annan kuɗin, me zan ce da Allah? Ne ce walaisa kalbashari. Kuma a haka irayu dole wallahi tallahi malam, a nan Allah yake kurfe wa mutane kafafuwa malam, yake watsar da su. Su ba su san akwai walaisa kalbashari ba. Su ɗaukansu suke kawai Muhammadun basharun, mutum ne kawai. Ina da wannan da wannan suna nan a haka zaka tafi ga Allah. An taho nan zaka ga lalle kan eh mutum ne, amma da ya zo nan kuma ka buɗe wannan shafi sai ka ga san ma baka san ma me shi ba gaba ɗaya, san shi ba. Shi sa zaka ji shehu ina yi ta fa huwa jaharan zunfi salin ko eh zamani ba'un wa ta'un nalahu lamun bizali ko. To a ciki akwai wasu baitoci da shehu ya faɗa akan Muhammadun basharun wa laysa kal bashari. Basharu ne tabbas, mutum ne, amma ba mutum bane. Eh, ba irin mutane bane. Gashi aya, nassan aya ta faɗa, qul inna ma ana basharun mislukum. Amma saboda shine masanin fassarar zancen Allah, sai kuma gashi yana cewa wa ayyukum misli. So nake a samu wanda ya isa ya gane ni waye yayi kama da ni a cikin ku. Yana cewa inni lastu ka hay'atukum, ni ba mutum ne irin ku ba, ni ba mutum ne irin ku ba. Inni lastu ka hay'atukum abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Ni tare da Allah nake, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To yadda ka ji kuma Ubangiji yana cewa inna ma ana basharun mislukum ɗin nan, ta cewa shi basharu ne, mutum ne, haka kuma zai ɗauko maka ƙofar da zai nuna ma ba mutum ɗin ba ne, irin yadda ka sani. Yadda ka je na wa iza khadha Allahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Wannan yaushe aka yi wannan abu? Yaushe aka yi wannan zance? Kuma shi shugaba tsakaninsa da annabawa shekaru ne masu tarin yawa. Ko tsakaninsa da Annabi Isa wajen shekara ta kusa 600 mala. Eh? Wajen shekara 570 ne da wani abu. Eh? Amma abin mamaki, tsakaninsa da Annabi Musa shekaru ne dubbai. Amma kowanne daga cikin annabawan nan in ya zo, babban shagalinsa shine bayanin Annabi Muhammad, bayanin shugaba, bayanin shugaba. Kowanne zato yake yi da ya ba da baya annabi ne zai to. Kowanne tunani yake yanzu ma manzon Allah lokacin da zai zo, saboda Allah ya gaya musu summa ja'akum rasulun, idan kasaitaccen annabi na ya zo, in ji Allah, la tu'minunna bihi, za ku yi imani da shi. La tu'minunna bihi, za ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, za kuma ku tsaya ku zama hadimansa. Wannan shine shugaba ma. Manzo Allah sanin sa ba zai yiwu ba. An ka san wa ɗaya, to ka manta miliyan akan annabi, ba za ka san shi ba. Domin inda masanansa ake gane sun san shi, sai sun gama yi masa bayani, sai kuma su nuna cewa ayi ba su san komai ba, su ce komai ba.
Ko ga diwani nan dai, a ɗauko shi salo-salo na yadda za a yi yabo, wanne ne ba a yi amfani da shi a littafin nan ba? Amma da shehu ya gama malam, da ya gama diwani malam, sai gashi yana cewa jalla ɗaha wata ala fauka fikiri wa makali. Shine an ci jarrabawa ke. Wallahi duk mawaƙin da bai haka ba bai san komai ba. In dai annabi kake wa yabo, sai ka gama duk iya fasaha ka, in ka gama ka ce dan Allah ka yi haƙuri ya Rasulullah, ka yi haƙuri. Tunda dama abin da isa waɗansu na ji ba wani bawan Allah yana cewa abin da isa waɗansu rijalu ba sa iya yi wa shugaba yabo, shi yabo ya fi ta'allaka da tashbihi ne, ko a kamanta wani abu da wani abu. Wani saboda haskensa kamar rana yake, wani dan ƙarfinsa kamar zaki yake. To shi ya za a yi wa da shugaba? Irin su shehu suna cewa huwa shamsu. Eh, ce wallahi zan dai kamanta ka da yadda ake din, kai rana ne ya Rasulallah, sai dai inda kuka bambanta da rana, kai haskenka ina nan da'iman wa abadan, ita kuma magariba take yi ta faɗi. Ba ya kuɓuta ba? Ya kuɓuta. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam wato shine ayar Allah mafi girma, shine sirrin Allah. Fa Ahmadu sirru zati, fa Ahmadu sirru zati. Yasa ka ji da Allah ya kawo shi, ya yi shi, sai ya yi shi akan wani takala. Ba a ce fari ba ne ko baki, aka ce kana azharar launi. Za a samu? Wallahi babu, babu ko ɗaya. In baki ne mutum baki za a ce, in ja ne za a ce ja ne. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam Muhammadun basharu, shugaba sallallahu alaihi wasallama mutum ne, walaisa kal bashar, amma bai yi kama da sauran mutane ba sallallahu alaihi wasallam. Domin dalili, shi Ubangiji ne ya tsara al'amuransa duka, Allah ne ya shirya al'amuransa duka. Farko sai a wajen tasmiya, wajen kira, sai ce sunansa Muhammad. Isa billahi lazi waɗansu da yawa malam, a iya sunan annabi Allah zai kayar da su. Sunansa da ya tambaye su a filin alkiyama, wai ba ku san sunansa ba ne? Kuka dinga mai wasa, kuka dinga kai masa suka, ba ku ji abin da na ce sunansa ba? Sunansa Muhammadun Rasulullah. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khatamun nabiyyin. Ko sunansa Muhammad. Sa za ka ji sai suna cewa Muhammadul Mustafa aulahu maulahu kullal alaya. Eh, Muhammadul Mustafa aulahu maulahu kullal ataya wa adnahu wa a'lahu. Kaji, aulahu maulahu kullal ataya. Isa shi a hadisi ya ce wa inna ma ana qasimun wallahu yu'ti. Duk irin jumudin ka, yasa ka ji fuqaha suna cewa in kai jumudi akan ilimin zahiri kawai to lalacewa za ka, sai kuma ka dubi ilimin haske. A hadisi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, Sahihul Bukhari. Allah yana nufin ka da alkhairi, to idan ka shiga musulunci zai ganar da kai ina aka dosa.
Shine ma'ana yufaqihu fid din. To me yufaqihu fid dini? Sai da lujudi sai bai ban mu a duhu ba, sai kafa mana misali. Sai ce ma'anar fiqihu addini shine wa inna ma ana qasimu. Ko ni da kuke gani na kadai kadai shine inna ma ɗin nan. Da ya ce wa ana qasimun, to da magana ta zo a cikin kowa ma ya iya magana ciki. Sai ce wa inna ma ana qasimu. Ba za a san manzo Allah ba, za a san shi ba. Kar kuma kai mamakin duk abin da waɗansu suke yi, kar kai mamaki, domin Allah rowarsa yake yi, ba kowa Allah yake bawa ba. Sai ce wa inna ma ana qasimun, ni da kake gani na kadai dukiyar Allah ce a hannuna nake yin rabo, aiki na kenan. Wallahu kadai shi kuma ubangiji ya udi aikinsa ya hali ya kyautar ya ɗauko ta ya bayar da ita, ya bani ni in riƙe a hannuna, sai wanda na ga dama zan bawa. Idan ban baka ba kenan ba magana. To gaba ina nan dai a Sahihul Bukhari, wa inna ma ana qasimu wallahu yu'di. Haka riwaya ta. Ni ne alqasim, ni ne mai rabo. To wannan manzilar tasa a cikin rabon nan, billahi lazi gane shi yana da wuya, yana da wuya. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ba shi suna Muhammadu, wanda in aka dosa yabansa za a yabe shi ta dukkan nahiya gabaki ɗaya, za a yabe shi ta hadaratu zatil aliyati, sannan da'irar makhluq khaliqu, da'irar makhluqu ma za ta yabe shi. A yabe shi ta sama, a yabe shi ta ƙasa, a yabe shi ta gaba, a yabe shi ta baya. Musulmi yabe shi, kafiri ma yabansa zai. Kafiri sai yabe shi. Kana da bayansa, idan yana so yi musu bayani dalla dalla, daki daki yake musu. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari misal hazil unsayayn. Ko haka za ka ji daki daki ana ta yin rabo daki daki, kowa ya gane me ake nufi. Ko idan an tafi aikin hajji ka zo baka samu yin hadaya ba, faman lam yajid fasiyamu salasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun. Ko maukaci ne mutum sai ya gane wannan bayani, ko ba ka ba? To banda akan manzo Allah, idan ya tashi zai zancen shugaba, ko za ku gane ko ba za ku gane ba, shi zai zancen masoyinsa ne kawai. To wannan azima kenan, azima kenan, azima kenan. To.
Can ne duk ba a ji.
To.
Yawa, yawa, ka sa baki.
Wannan ka'idar a gun Allah sanda zai zancen annabi, to gaskiya Ubangiji baya damuwa da wai sai wai an gane wannan abu, saboda abin da isa wasu abubuwan tun da ya ce sunansa Muhammadu, to in yabo ne da zai taho daga Allah, to maganar Allah ta fi ƙarfin kunyar ɗan adam ma akan da'irar yabon da zai wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai a can duk abin da zai faɗa sai ya dinga yin bayani daki daki don a fahimta. Amma idan zai yi zancen manzan Allah, yanzu a faɗinsa da yake cewa wa Allah maka malam takunta alam, wai zai gane wannan? Wa Allah maka malam takunta alam, malam da'irar ilimi fa ka cokan ɗinta jak Allah ya ɗauko ta ilimar da ita a zatin annabi. Ilimi fa wanda yake hautsina ƙwaƙwalwar bayi gaba ɗaya da duk duniya ba mai da'awarsa. Sai yake da shi wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alaika azima. Eh? Anya dan Allah mutanen zamaninmu da gaske ana yin karatu kuwa? In ana yin karatun da gaske kuma ana gane me ake cewa? Da Allah yake cewa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alaika azima. Ya ga abin nan ma ya faɗi wannan, sai kuma tso gaba. Inna fatahna laka fathan mubina. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma. To kaji fa nan gurin. Kai wannan magana ka san ana yin ta wai dan ai tattalin kwakwalwarka ka fahimci ina aka sa gaba. Wa yutimma ni'matahu alayka. Ce fa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imomi na ba su irgu ba. Amma sai ce wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sannan ya ce kuma wa yansuraka Allah nasran aziza. Yanzu a nan inna fatahna laka fathan mubina. Malam, an yi wannan magana don ka ce wai ka gano ina aka sa gaba a nan. Allah yana cewa ba shakka hakika mu ɗin nan don kasaitan mu fatahna laka, mun buɗe a gare ka ya Rasulallah, nema buɗi. Akwai a nan gurin wani karatu da Shehu Malam Abdullahi ya ta samu a Madabo, da kyar muka gane wannan karatun, cewar idan an koro jimla ga fi'ili ga fa'ili, fi'ilin yana buƙatar mafa'uli, kuma a zo a goge mafa'ulan a haƙura da shi. Eh? Dan ana so a girgiza ƙwaƙwalwar bayi. To shi fa aka yi a nan. Allah yana cewa inna fatahna laka fathan mubina. A nan gurin ba mafa'ul bihi ma. Ko ba ko da akwai shi? Wallahi babu. Babu ko ina ko maka za a je babu. Ba mafa'uli a nan. Inna fatahna, to fi'ilin fatahna da Allah ya ce mun buɗe. To muna sauraro mu ji me aka buɗe masa a matsayin sa na sirrin halarar zati da take kwararo a sauraro zuwa halar annabi. Shehu ne ya kalli nan gurin ya ce ifazatuhu minhu ilaihi fahalani mahayya rasulullahi. Ya gaskiya ni na kasa gane ka a nan gurin ya rasulullahi. Tunda Allah zai ce haƙiƙa mu mun buɗe, to muna jira mu ji me aka buɗe. Sai Allah ya ce a buɗewar da ne maka ma buɗewa ce mubinan, fatahna laka fathan mubina. To ina mafa'uli yake? Ga fi'ili ga fa'ili na naɗin nan. To muna jiran mu ji mafa'uli, to ba za a faɗi mafa'uli ba sam, ba dama. Saboda nan gurin wato ba karatun 'yan firamare ba ne, ba kuma karatun 'yan sakandare ba ne, ba karatun 'yan jami'a ba ne nan. Duk manzilar ilimi nan an tsallake ta. Shi sa za ka ji a hadisi ya ce sai Ubangiji ya tajalli ya dafa ƙirjina, sai na haddace ilimin farko da na ƙarshe. Malam. Eh? Su Huzaifa suna cewa da ya hau mumbari yana bayani min awwalid duniya ila akhiriha, duk mutumin da zai wa mutum 300 bayani a dan nan sai da annabi ya faɗi sunan uwarsa Ya faɗi sunan babansa, ya faɗi sunansa shi kansa, ya faɗi yadda zai rayu, ya faɗi yadda zai mutu a rana ɗaya. To babu zai ba zai gani. To yasa Allah yake so, kuma wallahi sai a gun Allah sai ka san shi da wannan abubuwan, ka kalle shi ta kan bashariyar tasa, yadda ya lamunce yadda ɗan adam zai rayu cikin lafiya. Yanzu ka duba ka ga wani abu guda ɗaya, jiya na faɗa, kullum yanzu mutane an shiga ɗimuwa, likitoci su ce kar a ci shinkafa, kar a ci kaza, sai an rufe ma ƙofofin abinci gaba ɗaya yanzu a bakin likitoci. Na ga wani dakta, wani ya rubuto, to dakta, gaya mana me za mu ci, ka ce komai cuta ne. Da safe kaga ana ta gudu, an fita training, ana ta gudu, ana dan saboda ai lafiya. Amma wanda Allah ya ce wa Allah maka malam ta kunta alamu, yayi bayani ko yayi bayani, saboda shi shine al-insanul kamil. To a cikin wannan kamalar, ran da aka aiko da consultant doctor daga muƙauƙisu, ya ce kai dakta, an sallame ka, ita tafiyanka. Sahabbai su ya Rasulullahi, likita ne wannan. Yace to me zai haɗan da shi? Ai ban da alaka da likita ne. Saboda izama tunda Allah ya ce shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ta wannan bawon ne faɗan barbishin sirrin rahmaniyarsa ta wannan nahiyar, ya faɗi maslahar duniya min awwaliha ila akhiriha. Yace me zai haɗan da likita? Ni ba na cin abinci sai ina jin yunwa, kuma idan na zo cin abincin sai in ci ba da yawa ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in bayan wannan babu hanyar lafiya a duniya. Ba zan ci abinci ba sai ina jin yunwa. Idan na zo cin abincin sai in ci kaɗan ba da yawa ba. Wannan hanyar lafiya kenan. Bisa shehu ya ce sabilu salamin fiqti fa isra'i almashahidul aliya. Rabbul izzati yana cewa wa ma arsalnaka. To yanzu nan gurin kai ka san da kai ake magana a nan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaji fa isa wanda duk suka yi wa annabi wasa su shirya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah bayya afwa. Ba ya wata bauta da zaka kuma masa kuma ya kuma kallon ka. Kai dai ka bi a sannu, kakka taba masa wannan annabin nasa, kakka taba mashi, kakka taba masa shi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A nan gurin walaysa kal bashar. Allah ya ce ban aiko ka ba ya Rasulallah sai dan ka zama kai ne rahama a cikin alamina. A da dai ta ake a kan talikai ko? To yanzu fa, yanzu za a yi wannan tafsirin a ce wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba ya Rasulallah, illa rahmatan, sai dan ka zamanto rahama ne kai lil alamin ga talikai, a wuce. An fassara nan gurin? Wallahi bai fassara ba. Ina wala dole sai ka je ka binciko maganganun da nasa suka yi, masana ilimin sararin sama, ka san ilimin galaxy ɗin nan da Allah ya halitta, dawa'ir, da'irori, galaxy. Yanzu a cikin majarranmu, wannan galaxy ɗin da muke rayuwa, akwai duniya fa tafi biliyan 4 a ciki ba, biliyan 400 irin wannan duniyar tamu. Kuma su waɗannan majarrat ɗin, irin majarrar da duniyar mu take ciki guda biliyan 400. To irin wannan tawagar da'irorin Allah yana da sama da tiriliyan 1000. Za su ganu? To Allah ya ce ran da manzo Allah zai je Isra'i ba wacce bai shiga ba, ba kuma duniyar da bai hau ba. Ba mala. Tunda kai yana ta linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basiru. Malam, kai ka san wannan linzamin Wallahi tallahi ba dan mu aka yi shi ba. Linuriyahu min ayatina. Tun da ya ce subhanallazi asra bi abdihi layla min al-masjidil haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Rafi'i ya ce tun da kaji Allah ya canja kalmar fi'ilin nan ya koma mabani lil majhul, ba wai maganar canjin fi'ili ake ma ba. A wannan tashin da iya tafi sama, ba maganar wai kana ganin wai mutum ne jiki irin wannan, jiki ne irin wannan, amma aka gaya maka cewa wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin. Ya ga mala'ika Jibrilu a wannan tafiyar ala suratihi, akan surarsa. Shehu ya ce to mun yadda ka ce bai ga Allah ba, to zo kai mana sharhin nan gurin. Mala'ika Jibrilu ala suratihi yana da fuka-fukai guda 600, 600,000. Ɗan ƙaramin in aka fito da shi ba za a kuma ganin rana ba, ba a je kan babban ba. Amma a daren Isra'i Allah yake cewa sai ga Jibrilu a gaban Annabi yana kaiwa yana komo. To ya aka yi? Wani ƙarin bayani kake so a nan gun? Kuma Allah ne faɗa ko? Wala qad ra'ahu. Ubangiji ya ce haƙiƙa a ba da hanya ga shehi nan an shigo. Alhamdulillah.